Maulan mu Shehu Ɗahiru wata rana an yi meeting, radiyallahu anhu. Da aka yi meeting, aka ce za a zo a haɗa kai tsakanin musulman Najeriya da kiristocin Najeriya. Shehu Ɗahiru ya ce wannan gaskiya ne, ƙasa ɗaya ta haɗa mu, ya kamata mu haɗa kai, amma bari ku ji. Sai ya ce amma haɗin kan wani iri? Haɗin kan tukunya ko haɗin kan tebur? Haɗin kan tukunya ko haɗin kan tebur? Kun san me yake nufi? Idan an ce, ya ce mu ba mu yadda da haɗin kan tukunya ba, amma mun yadda da haɗin kan tebur. Ma'ana an ce haɗin kan tukunya, mai alade ya kawo naman alade, ni mai naman rago in kawo, mai kare ya kawo, mai kaza ya kawo, duk sai mu haɗa su a tukunya ɗaya. In an haɗa sai kowa ya ci. Mun yadda da wannan haɗin kan mu musulmai? Amma haɗin kan tebur, mai alade ya dafa aladensa, mai kare ya dafa karansa, mai rago ya dafa ragonsa, mai saniya ya dafa saniyansa. In an zo tebur sai kowa ya zauna akan tebur, mai alade ya ci nashi, mai kare ya ci nashi, mai doki ya ci nashi, mai saniya ya ci nashi. To wannan haɗin kan, 'yan uwa, shine mu ma muke kira tsakanin abin da ya shafi ɓangarorin musulunci. Duk wanda yake ganin kamar ana abin nan, mun yadda da haɗin kai, babu shakka muna son haɗin kai. Bismillah.
Bismillah.
To masha Allah, Halifa ya zauna ana. Mun yadda da haɗin kai tebur. Dan izala yana izalansa, muna ɗariƙan mu, muna son annabinmu, yana wani abinsa daban. Wannan babu laifi, babu laifi. Kasuwanci ya haɗa mu, wani abu ya haɗa mu, kar na cuce shi, kar ya cutar da ni, kar mu yi zage-zage, kar mu ci mutuncin juna. Saɓani a tsakanin mu, Qur'ani ya faɗa, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Mutane ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji kansu kawai. Amma saɓani wani sunna ce kauniya, dole a yi ta samun saɓani. Mun yadda da haɗin kai. Dan izala ya izalarsa. Idan mun zo kan wani ra'ayi da muka saba da shi, mu girmama juna ta hanyar in zan masa bayani, in masa bayani cikin mutuntawa da kimantawa da girmamawa. Shi ma in yana ganin wani abu ya saba a ɗariƙa, shi ma in zai mun bayani, ya yi mun bayani cikin mutuntawa da kimantawa. Amma haɗin kai ba da wannan manufan ba, gwara za a yi. Shi Aliyu Harazimi yana faɗa, yana cewa in kun ce za ku haɗa kanku, gwara za ku yi, haɗa zuciya za a yi, zuciya ne za ta haɗu. To wannan shine haɗin kai, ya zama da mun yi haɗin kai tebur. Dan izala muna tebur ɗaya, ya zo ga izalan sani, ya zo ga san annabi na da ɗariƙa na, wannan ma ya zo ga nashi, wannan ma ya zo ga nashi, muna tebur ɗaya. Amma a ce a tukunya a kwaɓa, mutum ya ce min kafiri, ya ce wa iyaye na kafirai, ya ce wa malamai na kafirai, ya mushirkanta su, sai a zo a ce duka mu haɗu mu yi sallah a bayansa, mu yi kaza, yadda da haka na yadda ni kafiri ne. Wannan kuma ba zai yiwu ba, ba zai yi ba. Amma ba zan ci amanansa ba, ba zan zage shi ba, ba zan ci mutuncinsa ba. Izalarsa ina masa fatan Allah ya sa ya gane gaskiya. Shi ma in ya zo kan nashi, ya mun fatan Allah ya sa na gane gaskiya. Wannan shine abin da ya kamata mu riƙe batun haɗin kai. Mu muna kira akan haɗin kai, amma da wannan asasin. Kuma yan uwa ku ji, dukkan littattafan Tijjaniya, muna da jaddada wannan, ba su saba ba karankaf. Idan mutum yana bin, yana ma Shehu Tijjani inkari, yana kafirta Shehu Tijjani, yana kafirta ka, haramun ne ka bi shi sallah. Bin sa sallah yadda cewan kai kafiri ne. Amma in ka samu dan izalan da bai yadda da ya kafirta ka ba, bai yadda da Shehu Tijjani kafiri ba ne, to wannan wani abu ne daban, kuma sai ka bi shi sallah. Shikenan, sai ka bi shi sallah, ba wani abu. Saboda dama daga ka ce masa ba zai kafirta ka ba, to ka ƙwace izalansa a hannunsa, ka ƙwace izalansa a hannunsa. Wannan shine magana dangane da abin da ya shafi haɗin kai. Dukkan mu ya zamana da mu da yan izalan da yan shi'a da ma wanda ba mu ba, manufan mu ɗaya, ya zamana shine al'umman manzo Allah su kuɓuta su tsira. Shehu Ibrahim yana cewa walum matu qasdi fihimu an asuqahum ila hadaratil barrir rahim ilahina fata'lamu hal fil khalqi ahla alaihim madad dar minni wal ba'idu kama dana ko kaman dana. Dan haka wannan shine manufan mu akan haɗin kai, amma ba za mu tafi akan mu a rufe ba a cikin tukunya. Wannan shine batun haɗin kai. Abu na huɗu a gurguje, saboda ga salifa sun zo, ga manyan malamai da baki duk muna tare da su.